Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, gasar fili da kanin labarai.
To Hawa, zaɓaɓɓen shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya zaɓi Thomas Homan a matsayin mai kula da iyaka domin cika alkawarinsa na korar ɗimbin bakin hauren da ba su da takardu. Mambobin ƙungiyar 'yan tawaye tara da ke neman a sako hamɓararren shugaban ƙasar Nijar sun miƙa wuya a jiya Litinin. Haka kuma za a ji cewa rundunar sojin Amurka ta sanar jiya Litinin cewa ta kai har-har kan wasu wurare tara da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Iran a Siriya.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji yadda da dama daga cikin talakawa marasa lafiya a Najeriya ba sa iya zuwa asibiti a kan lokaci sai sun galabaita sakamakon matsin rayuwa da rashin kuɗin magani.
Eh, tabbas ana kawo mana emergencies. So wani lokaci za a iya samu talakawan ne waɗanda ba su da ƙarfi sosai.
Muna kuma tafi da tattaunawa da masani a fannin kimiyyar kwakwalwar da ke warware zare da abawa da samar da amsoshi akan al'amuran rayuwa daban-daban, wato artificial intelligence, inda ya ce muddin gwamnati bata miƙe tsaye ba, to kuwa garin neman gira za a rasa ido.
A tsayawa yaro ya tsaya ya amfani da kwakwalwan shi yadda ya kamata ba, a'a, sai ya dingina kamar yadda zai jingina da wayar shi.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya tare da Mustapha Aliyu, wato Aliyu Mustapha Sokoto. To amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniyan. Zaɓaɓɓen shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya zaɓi Thomas Homan, wanda ya taɓa riƙe mukamin babban jami'in kula da shige da fice, a matsayin mai kula da iyaka domin cika alkawarinsa na yaƙin neman zaɓensa na korar ɗimbin bakin haure da ba su da takardun izini mai yiwa miliyoyi zuwa ƙasashensu na asali. Trump ya faɗa a dandalin sada zumunta na Truth Social cewa Homan mai shekaru 62 zai kasance mai kula da iyakokin ƙasarmu, iyakar kudu zuwa Mexico da ta arewa zuwa Canada. Ya ƙara da cewa ba shi da shakku kan cewa Homan zai yi kyakkyawan aikin da aka daɗe ana jira. Ya ci gaba da cewa ya san Tom tun da daɗewa, kuma babu wanda ya fi dacewa da aikin kula da sarrafa iyakokin kamar shi, a cewar Trump. Kafafen yaɗa labaran Amurka sun rawaito cewa Trump zai kuma naɗa wani mai tsaurin ra'ayi na bakin haure, Stephen Miller, a matsayin mataimakin babban jami'in kula da haƙurorin gwamnati. Wannan wani kyakkyawan zaɓi ne da shugaban ƙasa ya zaɓa, in ji mataimakin shugaban ƙasa JD Vance game da yiwuwar Miller mai shekaru 39 ya shiga gwamnatin Trump. A ɗaya ɓangaren kuma, zaɓen Donald Trump a matsayin shugaban ƙasa a karo na biyu da kuma sake karɓe ikon majalisar dattawa da 'yan jam'iyyar Republican suka yi na iya kawar da yawa daga cikin manufofin sauyin yanayi na ƙasa waɗanda suka rage yawan gurɓatacce iskar a doron ƙasa, a cewar ƙwararru kan hanyoyin magance lamarin. Yayin da suka lissafa matakan da ke samar da sauyi, wato kan sauyin yanayi, sun yi daidai da manufofin da Trump ya ce zai kawar. Wannan koma baya za ta zo ne yayin da ake samun asarar rayuka da dama sakamakon samun sauyin yanayi na zafi da yawan gurɓacewar yanayi da ke wato taruwa a sararin samaniya. Ƙasar Amurka ta yi fama da mahaukatan guguwa masu tsadar gaske, kuma ƙasashen da za su haɗu a birnin Baku na ƙasar Azerbaijan don tattauna sauyin yanayi da aka gaza ɗaukar tsauran matakai don sauya lamarin. Mambobin ƙungiyar 'yan tawaye tara da ke neman a sako hamɓararren shugaban ƙasar Nijar sun miƙa wuya a jiya Litinin, kamar yadda jami'an ƙasar sojoji suka wato sojoji ke mulka suka bayyana. An kafa ƙungiyar 'yan tawayen Patriotic Liberation Front, FPL a takaici, a watan Agustan shekarar 2023, wata guda bayan hamɓar da zaɓen shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum a wani juyin mulkin da sojoji suka yi. Tun a wancan lokacin Bazoum na tsare da matarsa Hadiza a fadar shugaban ƙasa da ke Yamai, babban birnin ƙasar. Gwamnan Agadas, wani jami'in yankin hamadar arewacin ƙasar da ke kusa da ƙasar Libya, ya shaida kamfanin dillancin labaran AFP cewa mayaƙan FPL sun tuba tare da miƙa makamansu da alburusai a ranar Litinin yayin da wani biki a gaban Janar Ibra Bulama. Mambobin FPL sun fara miƙa wuya ne a farkon wannan wata bayan tattauna mai ma'ana da wasu masu faɗa a ji na ƙasar, wato kafar labarai ta Air Info ta rawaito.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu Abuja a Najeriya, inda wakiliyarmu Hauwa Umar ta shaida mana cikin rahoton da ta aiko mana yadda wasu marasa lafiya talakawa ke zama da cuta har sai ta ci ƙarfinsu kafin zuwa asibiti saboda halin matsin rayuwa da rashi da 'yan ƙasar ke fama da shi.
Ministan Lafiya Dr. Muhammad Ali Pate ya nuna damuwa kan yadda tsadar kayan jinya ya kawo cikas wajen kula da bukatun kiwon lafiya a Najeriya, inda ya nuna buƙatar samar da wasu kayan da suka hada da magunguna daga cikin gida.
Yadda kowace ƙasa take yin wasu daga cikin magungunanta, to mu ma ba wai sai an je wata ƙasa can nesa an kawo abin da zai kula da al'ummar ba. Banda magani na zamani, akwai traditional medicine namu wanda su ma zuwa a bincike su a ga amfanin da za su iya yi, tunda ko ƙasashen Turawa su ma suna amfani da herbal medicine, amma sai an yi bincike a kai. To wa'annan tsare-tsaren su za su ƙara haɓaka harkan sarrafa magunguna, samun aiki wa matasanmu a ƙasanmu, ba kawai na magani ba, har da wasu abubuwa kamar kayan aiki a asibiti. Me zai sa gadon asibiti sai an je an so shi daga wata ƙasa bayan muna da wanda su haɗa shi a nan ƙasar nan?
Shin me mutane ke aikatawa a lokacin da suka ji ba su gane lafiyar jikinsu ba?
Sunana Halima AIT. Gaskiya ni kam in na ji ciwo bana zuwa asibiti. La ila. Ai sai na dan shasha su magani na, in na ji one week, 10 days ban warke ba, sai in je asibiti.
Sunana Abba Salis. Gaskiya na kan je kemis da farko kafin na je ga asibiti, saboda wani lokacin ka fi samun kemis ɗin a kusa, zuwa asibitin ma yakan zamto aiki, amma shi kemis zaka kawai da ka fito daga gida zaka cimma kemis ɗin. Kuma a wasu lokutan zaka ga kai kanka daga yanayin yadda kake ɗan ji a jikinka, ka san ina yake maka ciwo, kawai zaka je ka faɗa a kemis ne su ɗauki magani su baka ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma shi asibiti idan ka je, tsarabe tsarabansa suna da yawa, amma shi kawai kemis da ka je sha yanzu magani yanzu.
Dr. Muslim Bello Katagum ya ce an fi ganin irin wannan ɗabi'ar ta sai jiki ya ta'azzara kafin a ziyarci asibiti ga mutanen karkara.
Abun da yake yawan faruwa a gurin shine babu isasshen ma'aikatan kiwon lafiya, musamman likitocin da ya kamata ma a ce sun gani. Wannan kan ma kawai zai je famasi ne a bashi magunguna, ya je ya sha wannan maganin zai warke.
Na tuntuɓi wasu likitocin don jin yadda sukan samu marasa lafiya a asibiti, ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Dr. Maryam Muhammad Suleiman. Akwai waɗanda sun ɗauki lafiyar da mahimmanci, kuma gaskiya ba sa jin abin da za su kashe, domin sun san mahimmancin su zo da wuri, ya zamanto likita ne ya gansu ya rubuta musu magani. Duk ƙanƙantar ciwo za ki ga sukan zo.
Sunana Dr. Zara Bello Ibrahim. Eh, tabbas ana kawo mana emergencies. So wani lokaci za a iya samu talakawan ne waɗanda ba su da ƙarfi sosai, wani lokaci kuma za a samu masu kuɗin ne, wani lokaci kuma 'yan tsakiyan su ma suna iya zuwa. So mu gaskiya asibitin mu kowa muna gani.
Sunana Dr. Halima Bello. So da yawa mutane suke ga sun fara treatment tun daga gida, suna shan magani ko su je pharmacy ko chemist. Wani lokaci ma akan waya ma suke kira ma likitocin ma ko nurse ko wa ma suka ga dama su kira, sai su tambaya ko me za su sha, suna jin haka, suna jin haka, sai su saya magani su ta amfani da shi. Wani lokaci kuma shi ciwo yana da kyau a duba, a yi bincike, a san ainihin menene, saboda ciwo guda 10 ma yana iya samun symptom ɗaya.
Hatta tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana illar da ya samu a sanadiyar yi wa kai magani ba tare da zuwa asibiti ba, wanda ya sa ya shawarci mutane da su guje wa yin hakan. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Hawa Umar da wannan rahoton. Masu saurara tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Rundunar sojin Amurka ta sanar jiya Litinin cewa ta kai harare kan wasu wurare tara da ke alaka da ƙungiyoyin Iran a Siriya. A cikin wata sanarwa ta fitar, rundunar sojin Amurka ta ce an kai har-haren ne kan wasu wurare guda biyu a ƙasar ta Siriya, kuma martani ne ga wasu har-hare da aka kai kan jami'an Amurka a Siriya a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A wasu lokuta Amurka na kai har-hare kan wuraren da ke alaka da Iran da Iraki a Siriya. A cikin watan Fabrairu Amurka ta kaddamar da hare-hare ta sama a Iraki da Siriya kan sama da wurare 85 da ke alaka da dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran da mayaƙan da take mara baya, a matsayin ramuwar gayya ga wani mummunan hari da aka kai wa sojojin Amurka. A cewar hukumar zaɓen ƙasar Somaliland, sama da mutane miliyan 1 da suka yi rajista kuma waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a ne za su fitar rumfunan zaɓe a ranar Laraba domin zaɓen shugabansu na shekaru 5 masu zuwa.
'Yan takara uku da suka haɗa da shugaban ƙasar mai ci Musa Bihi Abdi na neman tabbatar da demokuraɗiyya mai rauni a yankin da haɓaka ci gaban tattalin arziki da kuma samun amincewar ƙasashen duniya cewa yankin na Somalia ya yi ƙoƙarin samun cin gashin kai tsawon shekaru 33. Abdi na jam'iyyar Peace, Unity and Development Party, wadda aka fi sani wato da Kulmiye, na neman wa'adi na biyu a zaɓen na Laraba. Yana takara ne da Abdulrahman Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Irro, na jam'iyyar Wadani, da Faisal Ali Warabe na jam'iyyar Adalci da Ci Gaba ko kuma UCID a taƙaice.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai batun ci gaban zamani ta kimiyyar kwakwalwar da ke warware zare da abawa da samar da amsoshin akan al'amuran rayuwa daban-daban, wato artificial intelligence, AI a taƙaice, da samar da tsaro na yanar gizo, wato cyber security, da masani a fannin Farfesa Bello Muhammad Magaji na ɓangaren koyar da shari'a kuma daraktan tsare-tsaren ilmi a Jami'ar Amurka ta Najeriya da ke Yola. Ya ce idan aka sai sake garin neman gida za a iya rasa ido. Ga tattaunawa tamu da shi ta wayar tarho.
Wannan ci gaba ɗin yana da amfani ƙwarai da gaske kan abubuwa da yawa da ya danganci ɗan adam, kan tsaro da gudanar da harkoki iri-iri na zamani wanda za a katokan ana iya dogara a kan shi. Kuma in ba a ankara ba, in ba a ɗauki matakai ba, zai zama kuma illa ga zamantakewa da tsaro da komai ma da kika sani na bil'adama, ba ma a Najeriya ba, a duk duniya. Cewa ana kutse yanzu akan bankuna da kai har ku 'yan jaridu ma ba ku tsira ba, kan harkokin tsaro, kan na jarida, kan mu masu koyarwa ma, da hanyoyin shari'a da harkoki ma na yau da gobe, duka akwai kutse sosai sosai, wanda shine na ankarar a yi sauri a san yadda za a yi, saboda kada mu zo muna murna cewa ga sauƙaƙe an samu abubuwa, to amma daga baya ya zo ya zama mana illa.
Na'am, Professor, to wani ƙarin haske za ka yi mana akan in aka ce misali artificial intelligence ɗin nan, shin me ake nufi ne, yanda ila wani zai so ya fahimta ma me ake nufi idan aka ce in wato artificial intelligence ko cyber security, wanda har ake ganin ta nan za a iya bi a yi illoli ga cibiyoyi na rayuwa daban-daban kamar yadda ka faɗa?
Ne wato artificial intelligence wani irin sabon fasaha ne na rayuwa wanda na bil'adama, wanda yan ilimin kimiyya suka kirkiro, wanda ya sauƙaƙar da kusan ko menene za a yi a faɗin duniya, yadda harkoki na ayyuka, kowane irin da aiki kika sani, shi artificial intelligence ɗin nan ana iya amfani da shi akan ya sauƙaƙa ayyukan da za a yi ta shi wannan artificial intelligence. Wato na'ura ce, wato irin wani ilimi ne na fasaha wanda ya gitta kusan kowane ayyuka na rayuwa na bil'adama, kamar da yadda kwakwalwar ɗan adam ya sa wani lokaci ma muna ganin ya mafi kwakwalwar ɗan adam sarrafa bincike ne sakamakon wasu ayyuka. To duk artificial intelligence zai yi ta kai ga har malaman makaranta yanzu, da in aka sa ka aiki na makaranta sai ka zauna ka bincike a cikin library da sauran, amma yanzu ya kai ga malaman makaranta sai ka ga ɗalibi ya yi amfani da artificial intelligence ya ansa maka question haka, wanda in ka bashi ko wani aiki ka bashi sai ya tambayi artificial intelligence. A tsayawa yaro ya tsaya ya amfani da kwakwalwan shi yadda ya kamata ba, a'a, sai ya dingina kamar yadda zai jingina da wayar shi da bashi, to haka zai jingina da AI su bashi ansa. So akwai hatsari sosai sosai.
To Allah shi kyauta. Profesa Bello Muhammad Magaji kenan na Jami'ar Amurka ta Najeriya da ke Yola a tattaunawa mu da shi ta wayar tarho. Yanzu kuma ga shirin na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ghana, ayyukan da NPP suka yi yana da kowa na gani.
Mutane na mutuwa kan kidney, ba kuɗi, ba kuɗi a je a support su. Yanzu inda muke gane ga kowa ya sani, lokacin President Mahama Da lokacin Mahamudu Bawumia, kowa ya sani. Waɗanda mutane yan yaudara ne, yau ana jin jiki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Yanzu da ke an gama zaɓen Amerika, hankalinmu ya juya kuma ƙasar Ghana, wacce abin da ya faru a Amerika kusan shi za a sake maimaitawa can Ghana din. Kamar yadda aka yi a na Amerika, inda Donald Trump na jam'iyyar Republican ya gwabza da mataimakiyar shugaban Amerika din Kamala Harris ta jam'iyyar Democrats, a can Ghana ma za a kwafata ne tsakanin wani tsohon shugaba na ƙasar Ghana, wato John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC, wanda ya mulkin Ghana daga shekarar 2012 har zuwa 2017, da kuma mataimakin shugaban ƙasar Ghana na yanzu, wato Muhammad Bawumia ɗan jam'iyyar NPP. Saboda haka abin da ya bambanta zaɓen Amurka da na Ghana shine cewa a can Ghana din maza biyu ne kawai suke fafatawa, yayin da ana Amurka tsakanin namiji da mace ne aka fafata. To shi wannan zaɓen dai da za a yi tsakanin shi John Dramani Mahama ɗan shekaru 65 da kuma shi Muhammad Bawumia ɗan shekaru 60, wato za a yi shi ne ran 7 ga watan Disamba nan mai zuwa, inda su biyu ɗin suke gwagwarmayar neman su mai gurbin shugaba na Akufo Addo, wanda zai sauka daga kujerarsa ta mulki in Allah ya kama cikin watan Janairun sabon shekara, bayan ya kammala wa'adodi guda biyu na shugabancin wannan ƙasa da Allah ya azurta ta da tarin zinari da kuma koko. Akwai ƙananan 'yan takara masu son su shiga wannan zaɓe a can Ghana ɗin, irin su Alan Kyerematen na jam'iyyar Movement for Change da kuma Nana Kwame Bediako na New Force, jam'iyyar New Force kenan. To amma dai jin da kowa yake yi shine cewa zaɓen nan dai tsakanin waɗannan mutane biyu ne, wato Mahama da Bawumia. To kamar kowane zaɓe, shi ma wannan zaɓe na Ghana yana da bambancin ra'ayoyi a tsakanin masu jefa ƙuri'a, inda wannan yake goyon bayan wancan, wancan yake goyon bayan wannan.
Sunana Abubakar Muhammad, Ghana, Accra. Zaɓen da za a yi Ghana on the 7th December, ina jin presidential candidate in NDC John Dramani Mahama shi zai lashe zaɓe. Hujja shine kan economy. Rayuwa ya yi tsada, ga tsadan abinci, economy ya collapse. To akan wannan ne nake jin Ghanaians za su duba su zaɓi John Dramani Mahama saboda su sake jaraba shi yadda America suka jaraba Trump.
Sunana Abubakar Sumaila Hamza, Accra, Ghana. To jama'a, ni dai a nawa gani dai, insha Allah His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia zai lashe zaɓen ga. Ghana mun yi nisa cikin demokradiyya da yau Ghana ya wuce ya tsaya bisa economy kawai ya yi zaɓe. Gaskiya ne gari ya yi ƙarfi, kuma gari ya yi ƙarfi ba Ghana kawai ba ne, duniya duka ne ta yi ƙarfi, kuma kowa ya san da haka.
To haka ne. To dangane da wannan zaɓe na Ghana ne yau za mu fara kawo muku muhawara kan zaɓen, inda kuma shi wakilinmu na can birnin Accra, wato Redwan Abbas, ya gayyato manyan jami'an watsa labarai ko harkokin sadarwa na jam'iyyun guda biyu domin su fuskanci juna dangane da wa zai shiga wannan fadar mulki ta Jubilee House da ke birnin Accra.
Assalamu alaikum jama'a masu saurare, barkamu da haka. Yau likafar tamu ta yi taki ne zuwa ƙasar Ghana, inda za mu shiga fagen siyasa. Za mu tattauna da jami'an manyan jam'iyyun siyasa guda biyu a nan ƙasar. Jam'iyyar NPP mai mulki da jam'iyyar NDC, babban jam'iyyar da ke adawa. Tare da ni ta yin wannan tattaunawa akwai Usman Audu, wadda shine communication officer na jam'iyyar NPP mai mulki. Yana mazaɓar Odododiodio. Sai kuma Alhaji Jibril Maisu, communication officer mazaɓar Ayawaso North. To jama'a, barkanmu da haka.
Barka ka dai.
Yawwa, za mu dubi yanayin da ƙasar muke ciki. Za mu fara ne da hali na tattalin arzikin ƙasar nan. Kamar tarin ƙasashe na duniya, suna fuskantar matsi na tattalin arziki. Jama'a ko kowa na kokawa. Me sababin haka? Me ya kawo haka? Sa'an nan wani matakai ake ɗauka domin kawo wannan lamari a samu sauƙinsa? Za mu fara da kai, da yake kai ne jam'iyyar da ke mulki.
Usman Audu. Bismillah, me za ka ce mana?
Farko garin ga kowa ya san tunda shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da mataimakin shi Dr. Mahamudu Bawumia suka zo kan mulki. Ababen da suka gani da suka zo, gaskiya ka duba from da suka zo up to 2019, ababen da suka yi yanda garin ga ke tafiya. Daga baya muka ga wani abu ya zo da duniya duka baki da yake kiran shi COVID. COVID ya zo for a year ba aiki, komai ya yi ƙarfi cikin garin ga. Amma da kokarinsu da kwazonsu da ayyukan da suka yi suka fight COVID ya te economy la zuwa yana ƙoƙari na wani aka fara fada wani gari kuma kasan duniya dai wani abu ya sami dan wanka dole ya taba ka, domin muna akwai sai da saiwa tsakanin mu ko duniyan ga duka baki ɗaya. Isa ababen da ya zo ya bar abubuwa zo ya balagunce ya bata. Amma in ka duba ayyukan da shugaban kasa ya yi tun lokacin da abubuwa balagunce up to yau, ka gan kamar yanzu economy ga muke da shinga first quarter ya grow 4.7%, shi ga kamar ababa ya fara tashiwa. Ka duba wani lokaci mun samu garin ga a sunan shi inflation ya ta up to 53%, ya hau bisa. Wanda muke magana ga ya zo 20.1, ababa la komowa lafiya. In ka duba da wani challenge da gwamnati ga muke da shi ne gaskiya ka faɗi ne exchange rate. Duba exchange rate ne da ke tafiyan nan, ya hau shi ya faɗi, ya hau shi ya faɗi, ya hau shi ya faɗi. Kowane gwamnatin da zai zo yana samun wannan challenge, amma ka duba ayyukan da shugaban kasa ya yi domin ya san duniya baki da damuwa ya zo. Ka duba free SHS da ya kawo, inda ya tanye talakawa da ba su da kuɗi, yana taimaka da ya tanye mutane fita cikin wannan hali.
Can baya kun nuna cewar COVID-19 shine sanadin matsin da aka shiga. Akwai waɗansu kuma ainihin fagen ko kuma dai fannin karatu da ke nuna cewa ai COVID-19 irin kuɗin da ya shigo mana ci gaba ya kai mu, gaba ya kai mu. Sa'an nan to in hakan ne ɗin lalle COVID-19 shi ya kawo wancan matsalar, to wannan karo menene kuma sanadin?
In ka duba wani ya ce ma kaman COVID-19 mun samu kuɗi, in ka duba for a year, in aka ce maka economy gwamnati da ke cikin kaji wajen da yake samun kuɗin shi ne abin ga taxes da ake biya. For one year ba biyan taxes, yan ayyuka na gida na biyan su ba su zuwa aiki. Kowane gwamnati aikin gwamnati na zama gida ma ala biyan shi. Kudin da aka kawo na ayyukan da aka yi da shi, aka ka tuna kamar lokaci da aka zo cikin COVID-19 an ba mutane loans.
A matsayin ku masu gwamnati ya kuka tsaya ba ku karɓan tax, ya me ya fi ƙarfin ku aiki?
COVID-19 for a year ba aikin da ake yi.
Karfin? Na'am.
An ce kowa ya zamna gidan katuna duniya baki ɗaya duka an ce kowa ya zamna gida, ba wani aikin da ake zuwa, ba sai da sayarwa.
Na'am. Na'am.
In aka fita ma an ga gudan kuɗin da aka gate ba aka te kan ka tuna kuma batun ruwa da batun light an rage na ga ce kowa domin an san abin da mutane alayyan da mutane ke ciki wannan lokaci.
Na'am. Yau wato mun ji riƙon naku kenan. Bari mu koma wurin ɗan uwa Jibril Maisu. Ka ji abin da ɗan wanka ya faɗa. Ko kuma a kun taɓa mulki. Amma muna jin irin ƙorafin da kuke yi, halin da sun ka shiga a halin yanzu. Me kuke yi ko kuma dai me za ku ce shine sanadi? Ko ainihin wurin lamarin daga can wurin ku ya somo ne?
Abin da ke cikin ni gaisuwa muke ma masu saurari wanga program. Kuma akwai a ta wurin ɓangaren NPP. Kagan da abin da ya kamata su ta yi ne su zo suna ba da mutane ankuri cewa kamar abin da muka faɗan nan ba mu san aka abin yake ba.
Wani abu suka faɗa?
Ka san before 2016 sun bar kowa ya san kamar su ne suna da su magance komi.
Ehe. Matsin da ake ciki?
Yes.
Na'am.
Saboda sun bar mun san cewa kamar ba ko lokacin da aka yi sai da kunu kenkey 1 cedi nan suna ga wannan abu bai yi ba.
Na'am.
Me yasa ni kamar yadda mataimakin shugaban kasa Mahmud Bawumia yake ce kamar abin ga shi ya taba aiki daga abin ga Bank of Ghana.
Na'am.
Kudi na nan. Ya za a bari ana sai da kenkey ba 1 cedi? Wannan abu bai yi ba. In suka zo ya zo kasa lokacin na gallon na fuel petrol 16 cedi, 14 cedi. Do gallon yanzu an da su yanzu akan ka gan 1 liter ma 15 cedi. Sun yes, liter ma wo.
Sidi 15.
Amma lokacin President Mahama gallon duka 14 cedi 2016 kafin abin ga a sake mulki.
Na'am.
Sun mura sai kamar su suke da ilimi komin da za su magance komi garin ga. Yau lokacin President Mahama muna da rijiya ɗaya ne na oil field.
Na'am.
Kafin mu tashi President Mills the late da Mahama sun kare rijiya biyu aka ba su.
Yau lokacin da President Mahama muka zo na kan mulki, ka ko bashin da ake bi mu 122, yanzu za mu 668 bashi da suka ajiye muna.
122.
Yes.
Yanzu nawa kace?
Yanzu 658 Billion Ghana.
658.